Saboda lokaci, abin da za mu ɗau lokaci muna yi ne muka tsuke shi, za mu yi shi a rana ɗaya. Na ji daɗi da na ga kowa da biron shi da takardan shi. Za mu yi shi theoretically, sannan kuma za mu yi shi practically. Kun fahimce mu? Insha Allah, abin da nake so shine a ba da hankali mo akan bayanan. Domin a cikin magana a nan kake tsintar wasu abubuwan ma da sai mun bar nan wani zai je ya crafting wani abu sabo kuma ya zo da shi. Kun fahimce mu? Eh, muna muku fatan alkhairi, kuma muna fata Allah Ubangiji ya haɗa mu da malaman nan da suka karɓe mu. Magana ta Allah, mun ji daɗin abin da suka mana a Bauchi. Gaskiya na yi yawo gurare daban-daban, amma dai wannan irin tsarin da na gani, ba zan ce ko ina ba su yi mana ba, sun yi, amma na Bauchi ya burge ni. Kuma yanda aka ce ba za su karɓe ni ba suka karɓe ni, to insha Allahu ni kuma na yi alkawari na zama 'yarsu. Insha Allahu ni ma na zama 'yarsu. Malama, a ƙarasa kafin mu shiga ko? Ko in akwai abin da za ku ƙarasa? Ina ɗan allon nan namu?
Kai, masha Allah, a takbir. ‘Yan Bauchi, shikenan kukan kun samu ‘yar uwa. Daga yau ta zama indigene of Bauchi, gidan Prime Minister. Ko ba haka ba ne? A takbir. To idan aka ce an ga mutum an yabe shi akan abin kirki, me ya kyautu ya yi? Kullum ‘yan Bauchin nan sai a ce rowa, a ce waye, a ce me ya kyautu ‘yan Bauchi mu yi? Ku faɗa da bakin ku, me ya kyautu mu yi? Mu gyara. Mu gyara. Kyauta ba shine ba, in kika yi kyauta kina da ɗacin hali fa. Ki gyara daga waje har ciki kawai shine. ‘Yan Bauchi mu gyara, kun ji ko? Sai a daina zargin mu akwai a wani waje, ko da yake muna da ɗan karatu daidai gwargwado, alhamdulillah. To yanzu dai kafin malama ta ɗan gama shirye-shiryenta. To shikenan, sun gama shirye-shiryensu, yanzu ne za a mai da hankali kwankwan to kwankwan za a fara abin insha Allahu. Kowa ta zauna, kar wata ta ce a bani gani zan tashi. In ana fara tashi za a hargitsa hidiman, kun ji ko? Ku zauna, shine dalilin kawo wannan abin saboda a yi sama da shi. To Allah ya taimake mu.
Wanda suke nan ba sa hango.
Ba sa hanguwa nan da ya kamata.
Sai a kulle shi ba? Eh, sai a ɗaura.
Ina malama? Iya gona. Da shi sai zai ganki ma a duniya, ga kinan kin fito making changes a rayuwa. Na? No, bari mu ci gaba, bari mu ci gaba. To jama'a, assalamu alaikum once again. Wannan na nan a zazzauna. Inda kun zauna kowa zai ji mu, kuma insha Allah za ku gan abin da za mu yi. Kamar abin da muke faɗa, mene Maggi, asalin Maggi suna ne na wani mutumi, Julius Maggi. Suna ne na wani mutumi, Julius Maggi. In ba ku yi shiru ba, na baya ba za ku jiyo mu ba. Kuma ya yi naming sunan kamfaninsa da sunansa Maggi, shi ya sa kuka ga wani kamfani da ya fito ya ce shi yana da Onga, wani ya ce Terra, wani ya ce Mr. Chef. Kun fahimce mu? Julius Maggi sunansa ne. Yanzu idan kina so ki yi kamfani na Maggi, kar ki sa masa Maggi, ki ƙirƙiri wani suna ki sa.
Ƙara murya, na bayan nan sun ce ba su ji sosai.
Okay, okay. Su ƙara mana ɗan volume ɗin wannan, na baya ba sa jin mu da kyau da kyau. Okay, to ni ce zan dage kenan. To bismillahi. Saboda haka idan za ki kamfani, kar ki sa masa Maggi. Maggi ya zama kaman generic name saboda shi aka fara sani for over 50 years. Kun fahimce ni? Na farko kenan. Abu na biyu, abin da ke cikin wannan Maggi ɗin abubuwa ne guda shida zuwa bakwai. Guda shida zuwa bakwai. Kafin mu yi rubutu, tunda duk kuna da takarda da biro, sai ku fara ɗauka. Abubuwa ne guda shida zuwa bakwai. Abin da yake cikin wannan Maggin, insha Allah za mu faɗe su kuma za ku gane amfanin kowanne a ciki. Abu na farko, akwai waken soya. Waken soya ɗin nan shine sinadarin da yake ɗauke da lipid and sterols. Lipid and sterols ɗin nan kuma Shine sinadarin da yake ɗauke da lipid and sterols. Lipid and sterol ɗin nan shine maiƙon da jiki yake buƙata. Kuma dama a jikin abu uku muke samun sa: waken soya, alkama da shinkafa ta gida. Shinkafa ta gida, shinkafar Hausa kenan. Wannan da muke cewa ba za mu ci ba, ni daga buhu sai tukunya nake ci a gidanmu. Kun gane? Shinkafa ta gida. Misalin da zan baku ƙwaya ɗaya a nan gurin shine shinkafar nan ta gida. Ma rufe ta a roba, ki aje ta ta yi wata 3 zuwa 4 iska bai shiganta, in kin buɗe ta ya take komawa? Ta yi baƙi, wata ma ta yi fumfuna. Amma shinkafar nan ta gwamnati daga Thailand, wannan yana ɗaukewa ko a da shi kusa dole. Daga Thailand inda aka yi ta, daga Thailand inda aka yi wannan shinkafan, ku yi haƙuri za ku ji ni. Kafin a kawo ta jirgin ruwa a ɗoro ta, sai ta yi kamar watanni 4 zuwa 5 ko 6. In ta zo kago wata 6 ake masa lodi, ya yi wata 6 yana tafiya a ruwa, ya zo teku a Lagos, a kawo mana shi store ɗinmu. Za yi kamar shekara 2 daga farkon fara amfani da ita zuwa lokacin da zaka farkon inda aka yi ta zuwa sanda za ta zo cikin tukunyanmu ya shekara 2. Wannan shinkafar ba abin da ta yi, me ya faru? Wannan kuma wata 3 ne gashi ta lalace, ta yi baƙi ko ta yi fumfuna. That means sautés and parboiled da ake rubutawa a jikin buhun shinkafa Thailand, abin da suke nufi sun cire duk wani maiƙo da yake jikinta wanda zai sa ta ta lalace, wanda kai shi jikinka yake buƙata. Da suka cire maiƙon sai suka je suka yi magani da shi capsules, sai suka mayar da shi man shafawa. Don haka sai ku ce kayan Oriflame yana gyara fata amma kuma yana da tsada. Ba haka ba ne? Za ki sai mai ƙwaya ɗaya 11,000. Wannan shinkafar da ita aka tace miki maiƙon, aka mai da shi man shafawa, aka kawo miki kika saya, aka kawo miki dusar shinkafar ita ma kika cinye. It means dai da ke ake amfana completely. Ba don wani abu sai domin mai mu kuma ba ma so mu buɗe idanuwanmu mu fuskanci gaskiya. To waken soya yana ɗauke da wancan maiƙon da jikin mu yake buƙata, shine lipid and sterols. Kuma dalilin da yasa ya shiga cikin Maggi saboda shi ba shi da nauyi, garinsa shallow ne. Zaki yadda idan kika niƙa waken soya, kika niƙa alkama, wani gari ne yake fin wani nauyi? Alkama ya fi waken soya nauyi. That means amount of oil da yake cikinsa ya fi wanda yake cikin waken, ya fi wanda yake cikin alkama. Ɗaya kenan. Sinadari na biyu da yake cikin Maggi shine gishiri. Duk kun yarda cewa gishiri ma ya fi komai yawa. Ba haka ba ne? Akwai wanda in suka sa Maggi a cikin miya ma ba sa sa mata gishiri. Gishiri ya fi komai yawa. Gishirin kuma iodized salt. Iodized salt. Gishirin wanda aka yi iodizing ɗinsa. Za mu yi iodizing ɗin a gaban ku, za kuma mu faɗa muku hanyoyin duk da ake bi a yi iodizing ɗin. Ba ma so ya zamana cewa sai kin je nesa za ki samu kayan da za ki yi Maggi ko kina da wani abin da a'a, duk abin da yake kusa da ke da shi za ki yi amfani. Therefore, abu na uku, akwai wannan sinadarin da ba ma son shi a cikin magin. Wannan umami taste ɗin shine MSG, monosodium glutamate. Umami shine umami taste, shine cikon ɗanɗano na biyar da yake duniya wanda ya ɓata. Ɗanɗanon nan na Maggi ba sunan shi zaƙi ba? Zaƙi kuke ce masa ko? Zaƙi ne, amma asali umami taste ne. Kun gane? Kuma an ce ana samun shi daga jikin kiwi fruit. Kiwi fruit ɗin nan ba wanda zai iya ce miki maybe na taɓa ganin kiwi da idona bayan a takarda. Ko da akwai wanda suka gan shi kaɗan kaɗan ne. Shi ne yake da ɗanɗanon, ‘ya'yan ice ne. To amma ‘ya'yan icen ya ɓata. Yanzu mu a arewa idan aka ce wannan sinadarin na kiwi, wannan ɗan icen na kiwi, duk bishiyoyin da suke arewa shi ne. Anya zai wadata magin da muke sha? Kun gane? Idan kullum ɗansa zai fito mu tsinke shi, anya zai wadata magin da unguwan nan kaɗai za ta sha? A ce duk bishiyoyin da suke unguwan nan shine. That means ƙarya ne, amount ne, intake ne na chemical wanda kai da kanka baka san daga ina yake ba. China ne suke yo shi, su suka san da me suke yin sa. And wannan chemical ɗin shine abin da ya damalmala mana rayuwa. Shine MSG shine abin da ya damalmala mana rayuwa. Magana ta Allah, mu ba za mu iya yi yanzu ba shi ba saboda mun riga mun saba da shi. Amma ga wanda suke da ƴan uwa a kudu kudu, in ka kai ziyara zaka ji abincin su ba Maggi da yawa. Nijar wannan abincin su ba Maggi, Ghana abincin su ba Maggi, ana sawa amma kaɗan. Ɗan arewa ne yake cin ɗan wake ya barbaɗa Maggi, ya ci shinkafa da wake ya barbaɗa Maggi. Kun gane?
In amount na chemical wannan MSG da yake cikin Maggi ba shine jikinmu yake buƙata ba. It is true, tunda ba za mu iya goge shi ba, dole mu yi amfani da shi, amma za mu yi amfani da kaɗan. Sannan shi ma yana da substitutes. Kamar yadda muka sa a takardar mu cewa waɗanda suke da diabetes ba wannan magin ya kamata su ci ba. Insha Allah za mu san yadda za mu gaya muku ko da a gurguje ne. Masu diabetes, subhanallah. Masu diabetes, masu hawan jini za su yi amfani da wani kalan magi ne daban. Za ka iya zuwa ka dinga musu, kuma insha Allah za a wuce guri. Mun faɗi abu uku. Abu na huɗu, wannan gishirin da muka yi magana mun ce za a yi iodizing ɗinsa ko? To, akwai abubuwa guda biyu zuwa uku da suke iodizing ɗin gishirin, su ma suna cikin wannan. Amma kafin su, akwai issue na flavor and aroma a cikin Maggi. Za ku yarda da ni idan na ce muku Onga ƙamshin da yake daban da wanda Terra yake yi, haka ne? Kuma ɗanɗanon Onga ya bambanta da na Mr. Chef, haka ne? Wannan su ne flavor and aroma. Gaba ɗaya da gishiri da MSG da waken soya, they are must a Maggi. Dole ne za ka yi amfani da su, su waɗannan haka suke guda uku. Amma magana na flavor and aroma kana da zaɓi. Kun fahimce ni? Shi yasa Terra ta zaɓi nata daban. Ku tura Maggi Star, Maggi Star magin daddawa ne. Kun gane? And kuma believe me cewa ba da ita kanta daddawa, kun san ana yin ta da waken soya ko? Yawwa, to me yasa suka ce su magin daddawa ne? Manipulating waken soyan su suke ya zama kamar daddawa. Kun gane? Don haka Maggi Star yana ƙanshi? Shi baya ƙanshi. Kawai ɗanɗanonsa ne yake ma mutane daɗi a baki. So wannan magana na flavor and aroma shine abu na huɗu. Flavor and aroma a haɗe suke, kana da zaɓin ƙamshin da kake so kuma kana da zaɓin ɗanɗanon da kake so. In kika ga dama za ki yi amfani da daddawa da tafarnuwa, ki ce ke su ne ƙamshinki da ɗanɗanonki. In kika ga dama za ki iya niƙa lawashin albasa, ki niƙa tafarnuwa a cikinsa, ki niƙa mishi ƙanana ƙananan spices, bay leaves da kika sani, su fenugreek, ki ce su ne kayan ƙamshinki, kuma da su za ki yi amfani kuma ɗanɗanonki zai fita. Shine abu na huɗu. Abu na biyar, sai mu zo maganan wannan iodizing na gishirin. Gishirin idan baki iodizing ɗinsa ba, kun san gishirin buhu ya bambanta da gishirin leda, haka ne? Gishirin da aka fara yi na leda a Nafuna ko? An yi iodizing ɗinsa, sai aka ce duk wani mai hawan jini, duk mai ciwon shuga ya je ya sha wancan gishirin na Anafuna. Saboda me? Saboda shi ba gishiri ba ne da aka ɗebo shi daga buhu, daga kogi ya zo cikin buhu. Kun san in kika buɗe buhun gishiri za ki ga har da danshi ko? Alamun yanzu kawai ɗiban shi aka yi aka zuba shi. Amma wannan na cikin leda ya bushe. Babu ƙura-ƙura a cikinsa, sannan kaifinsa bai yi zafi a baki ba. That means shi iodized salt ne. To, a gurguje abin da zaki amfani da shi ki yi iodizing. Normal iodize, in zaki iodizing gishiri, dama in kika haɗa gishiri da sukari me yake faruwa? Dole ɗaya sai ya ja ɗaya. Dole ɗaya sai ya ja ɗaya. Za ki iya amfani da natural sugar, wanda muna ba da shawara cewa okay, wanda yake da diabetes idan zaka masa Maggi, ko wanda yake da hypertension kana son ka iodizing salt ɗinsa, ka je ka yi iodizing ɗin shi da natural sugar. Kun gane? Natural sugar. You use in natural sugar. Kar ku tambaye ni amma quantity, yaya quantity yake kaza kaza, za mu ja lokaci ne kafin wani ya fahimta. Daga ƙarshe za mu ba ku general measurement. Kun gane? Yanda in abu kaza za ka sa wannan ka sa kaza, wannan ka sa kaza, shikenan kawai za ka je ka dinga multiplying. But kai grabbing asalin central idea ɗin shi kake buƙata. Ka yi amfani da natural sugar, ka yi iodizing ɗin gishirin wanda yake da wata specific larura. Kun fahimce ni? Saboda me? Saboda shi ma iodizing ɗin wanda ke da misali a ce masu wata cuta ta kamar cancer, cancerous issue. Kun san potassium ba a son a yi amfani da ita a masu cancer sosai. Ga waɗanda suke da matsalan mafitsara, fitsari yana damun su, irin cutan ma da ya fi yawa ga maza, su ne za ku ga suna da yawan larurin fitsari kaza kaza, sai a ce su daina taking potassium, kanwa. Duk wani magi da kake sha a duniya sun yi amfani da potash, kanwa, wajen yin mai iodizing gishirinsu. Shi yasa idan kika ɗanɗana magi a bakinki sai ki ji ɗanɗanonsa ya wuce ɗanɗan zaƙin asalin MSG bedan kenan, ya wuce zaƙinsa, kuma sannan bai kai zaƙin gishiri ba. Ba haka ba ne? Ya bambanta da gishiri. Kun san dalilin da yasa magin Dangote ya ƙi yin tasiri? Saboda gishiri ya yi yawa. Ba sa iodizing salt ɗinsu yadda ya kamata. Ai bai da farin jini. I believe ba mu kaɗai ba ne a Kano, har a Bauchi magin Dangote yana da farin jini jama'a. Ana sayan shi? Yawa yawan mutane sun guje shi saboda gishiri ya yi yawa, sai a ce shi kamar gishiri ne kawai. Amma sauran masu kamfaninnikan magi, they use in potash. Saboda haka kun ga a hanyar iodizing na gishiri za ki yi amfani da Sukari na ɗaya, natural sugar, na biyu kanwa. Kowanne kuma za mu gaya muku yadda za a yi amfani da ita. Sannan akwai natural salt exfoliator wanda su kamfanin suke amfani da shi. Duk wani kamfani suna kawo exfoliator na gishiri su sa shi a ciki.